Yanzu da ke magana, shi Dr. Jamilu Isa Gwamna, Allah ya saka masa da alkhairi, ya ba da naira miliyan 3, ya yi namijin ƙoƙari, Allah ya saka masa da alkhairi. Akar makallahu, shi dan iyan da kake cewa dan iya bai iya muku komai ba, ka rantse tsakaninka da Allah ka nemi a taimaka ko ka nemi a tallafa akan wannan matsalar ba a yi ba. Ka rantse da Allah ka nema. Shi kuma wanda ya ba da miliyan 3, ka rantse da Allah ba gaya masa matsalar kai ba.
Wannan yana ɗaya daga cikin matasa 'yan gwagwarmaya masu kare muradun Isa Ali Ibrahim Pantami. Ya fito ya yi martani kan kalaman Sheikh Albanin Gombe, yanda Sheikh Albanin Gombe, kamar yadda muka sanya muku kuma muka yi tsokaci akan bayanansa, cewar wato Dr. Jamilu Isiyaka Gwamna ya ba da naira miliyan 3 domin a rage bashin da ake bin marigayi Malam Abubakar Famasi, Allah ya ji kansa ya masa rahama. Wannan matashi ya fito yana martani inda yake ayyanawa bayan ya danna bidiyon malam, kamar yadda kuke gani, cewar ai bai sanar da Professor Isa Ali Ibrahim Pantami cewa akwai buƙatan ya taimaka ba, kamar yadda kuka ji cewan shin ka tambaye shi ya taimaka, shi kuma wancan ka rantse cewa baka tambaye shi ba. ‘Yan uwa masu ƙima, wannan ba zai zamto dalili ba kai tsaye, amma lallai akwai alaman tambaya kamar yadda shi matashin ya ayyana, tunda shi wato ainihin Albanin Gombe yana da alaƙa da gwamnati mai ci da jam'iyyar APC, wanda Professor Isa Ali Ibrahim Pantami a yau kuma yana jam'iyyar adawa ta PDP. Kuma kai tsaye yana fitowa ya bayanai domin ƙarfafa waɗanda yake tare da su, musamman Gwamna Inuwa Yahaya, inda bidiyo da ta fara ta da ƙura a social media, inda ya ayyana cewa Gwamna Inuwa Yahaya yana kiransa ko ya ma kira sa a waya ya nemi shawarinsa sun tattauna, saɓanin shi Farfesa Isa Ali Ibrahim Pantami idan an kira sa baya ɗagawa. Duk masu bibiyan mu sun sani mun yi tsokaci dangane da wannan. Muna ƙoƙari wajen yin adalcin zance ga dukkan ɓangarori, amma ba zai zamto dalili a ce masoyi wanda ke ƙoƙarin tallata ka. Na san al'umma da yawa da suke ta'amuli da social media sun ga bidiyo da dama da Malam Abubakar Famasi yake wato ainihin tallata Professor, yake faɗan darajojinsa da kuma irin falala da Allah Ta'ala ya masa na ilimi da baiwa da sauransu, tare da ayyana shi a matsayin ɗan takarar da ya fi kowa cancanta a zaɓa. Har guluwi ya yi dangane da abin da ya shafi yabo, yana kawo wasu ayoyi da take magana akan fasikai ko kafirai, yana jingina su ga waɗanda suke da adawa da Profesa, wanda akwai 'yan wansa malamai ko wani abu makamancin haka. In ma ban faɗa daidai ba ko na kuskure, malamai dai sun yi ta mawa Malam Abubakar Famasi raddi da martani da gyara dangane da waɗannan maganganu da ya yi na guluwi, na wuce gona da iri wajen yabon Farfesa Isa Ali Ibrahim Pantami. Shi kansa Farfesa ya ayyana wato Malam Abubakar Famasi a matsayin masoyi matuƙa sosai. A lokacin da Farfesa Isa Ali Ibrahim Pantami ya kai ziyaran ta'aziyya, a lokacin ya kamata ya zauna da makusanta a matsayin shi na babba wanda Allah ya rufa masa asiri, kuma yana neman kuri'an 'yan uwa da masoyan shi malamin. Shi ma ya san malamin masoyinsa ne, ya kamata ya zauna da 'yan uwa da dangi da makusanta, ya ji me ake bin malamin bashi, tunda kusan bashi hanji ne, cikin kowa akwai ta. A lokacin ya kamata ya bincike domin ɗaukan matakin abin da ya dace, amma me yasa bai yi haka ba? Saboda haka ba uzuri ba ne cewa sai an neme shi an gaya mai ana buƙatan taimakonsa. Ai matsayin Malam Abubakar Famasi Marigayi ya wuce haka a gurin shi. Da wani can ne ba mai da'awa ba, wani can ne wanda ba a san shi ba, wani can ne wanda ba makusanci ba, wani can ne wanda ba masoyi ba, da sai a ce akwai buƙatan makusantansa su kai wa farfeso ƙorafin suna buƙatan taimako. ‘Yan waga martanin da matashin ya yi, akwai wato ainihin za mu iya kiran wannan martani nashi da tumbin giwa, akwai na ci, akwai na zubarwa. Saboda haka ku saurare shi daga farko har zuwa ƙarshe, ku jerin martani da ya yi. Bisa adalci mun sanya wato ainihin martani da tsokacin shi Malam Albani. Su ma ɓangaren Professor Isa Ali Ibrahim Pantami akwai buƙatar mu yaɗa wato ainihin martaninsu da kuma kare kai da suka yi dangane da wannan tataburga.
Yanzu da ke magana, shi Dr. Jamilu Isa Gwamna, Allah ya saka masa da alkhairi, ya ba da naira miliyan 3, ya yi namijin ƙoƙari, Allah ya saka masa da alkhairi. Akar makallahu, shi dan iyan da kake cewa dan iya bai iya muku komai ba, ka rantse tsakaninka da Allah ka nemi a taimaka ko ka nemi a tallafa akan wannan matsalar ba a yi ba. Ka rantse da Allah ka nema. Shi kuma wanda ya ba da miliyan 3, ka rantse da Allah ba gaya masa matsalar kai ba.
Wannan wani abu ne wanda common sense zai iya fahimtar sa, malam. Ka ɗauki matsala ka faɗa wannan, ya taimaka. Matsalar ka tana cikin ka ƙi ka faɗa wannan, bai taimaka ba, kuma ka zarge shi. Haba malam, haba malam, a dinga adalci mana, a dinga adalci mana malam. Ka fa sani, wala yajrimannakum shan'anu qaumin ala alla ta'dilu, i'dilu huwa aqrabu littaqwa. I'dilu ya malam, i'dilu akramakallah.
Ko kun san abin da muka gano? Akalla waɗanda suke bin Malam Sadiq bashi, ana bin Malam Sadiq Pharmacy bashi sama da naira miliyan 8. Sama da naira miliyan 8 ga kwamanda, haka ne? Getting to 9 million. Mutumin da muka san kaɗai ya bamu taimako a wannan abin muka rage wa Malam Sadiq abin da ake bin sa bashi shine Dr. Jamilu Isiyaka gwamna. Naira miliyan 3 ya ɗauka ya bayar, ya ce a rage wa Malam Sadiq bashin da ake bin sa. Kai ɗan iya baka iya yi mana komai ba, kuma dole sai mun zo mun ce kai.
Akramakallahu, wallahi yin shirun ka yafi alkhairi. Yin shiru akan wannan kadiyar yafi alkhairi gaskiya. Yanzu malam, tsakani da Allah, a matsayin Malam Sadiq Pharmacy na amininka, yanzu wannan abun da ka kawo midiya kan taimakon sa kai ko tona masa asiri kai? Saboda an bata maka rai. Akramakallahu, a matsayinka na malami, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koya mana yadda ake yi idan mutum aka bata masa rai, lokacin da mutum yake cikin fushi. Annabi ya koyar da ladubban da ake yi lokacin da mutum ya shiga fushi. Saboda idan dai zaka yi fushi ka yi magana, to zaka ƙara daɓa kanka wuƙa ne, zaka sake faɗan wasu abubuwan da ba su dace ba, zaka sake warwaran wasu abubuwan da ba haka yake ba. Malam, yanzu wannan rufawa bawan Allah nan asiri kai ko tona masa? Tsakani da Allah, akramakallahu, idan dai wayar da kake yi da mai girma gwamna waya ce wanda kake ta saboda al'umma, dan zatin Allah zaka gagara nema wannan bawan Allah aminin ka mamaci, zaka gagara nema masa mafita, zaka gagara nema masa gwamna ya taimake shi ya cire shi a wannan wahalar? Tsakani da Allah, idan didan al'umman ake yi, yanzu akramakallahu, idan dai ba za ka iya nema wa amininka ba, za ka iya nema masa alfarma bayan ya bar duniya, malam, dan Allah waya da kake da mai girma gwamna ta ina ta amfani ka? Ta ina ta amfani al'umma? Tsakani da Allah, tsakani da Allah, akramakallahu, wannan ba daidai ba ne, ba daidai ba ne wallahi. Yanzu da ke magana, shi Dr. Jamilu Isa gwamna, Allah ya saka masa da alkhairi, ya ba da naira miliyan 3, ya yi namijin ƙoƙari, Allah ya saka masa da alkhairi. Akramakallahu, shi dan iyan da kake cewa dan iya bai iya muku komai ba, ka rantse tsakaninka da Allah ka nemi a taimaka ko ka nemi a tallafa akan wannan matsalar ba a yi ba. Ka rantse da Allah ka nema. Shi kuma wanda ya ba da miliyan 3, ka rantse da Allah ba gaya masa matsalar kai ba. Wannan wani abu ne wanda common sense zai iya fahimtar sa malam. Ka ɗauki matsala ka faɗa wannan, ya taimaka. Matsalar ka tana cikin ka ki ka faɗa wannan, bai taimaka ba, kuma ka zarge shi. Haba malam, haba malam, a dinga adalci mana, a dinga adalci mana malam. Ka fa sani, wala yajrimannakum shan'anu qaumin ala alla ta'dilu, i'dilu huwa aqrabu littaqwa. I'dilu ya malam, i'dilu akramakallah. Kai adalci dan Allah, kai adalci. Yadda Malam Sadiq Pharmacy yake masoyin Professor Isa Ali Ibrahim Pantami, yadda ya fara kare malam tun malam bai shigo takara ba, wallahi malam bai zai ji matsalar gidan Pharmacy ya shiru ba, wallahi sai yayi. Amma ka tambaye shi ko ka sa shi a cikin matsalar? Ya za a yi ka dinga irin wannan abu malam? Baka sa mutum a ciki ba, ka sa wani ya taimaka, baka saka wani a ciki ba, ka zo kana zargin shi bai taimaka ba. Haba malam, ku ne fa malaman mu, ku ne wajen komawa, al'amarin mu na ƙarshe a wajen ku yake. Malam, kuka zama haka, ya za mu yi? Wace irin al'umma kuke so ku tayar? Tsakani da Allah, wallahi billahi, wallahi billahi, yau kwana 2 ga receipt nan. Akwai wani bawan Allah a gidan malam, cikin gidan malam, mabiyan malam, masoyan shi na hakika, wanda ya shiga wata jarrabawa, bashi ya zo ya marka tutu ya kanene shi. Ga receipt nan, billahi allazi la ilaha illa huwa, miliyan 2 aka bashi ya je rage basukan da ake bin shi. Na rantse da Allah, a kaf gidan malam, wallahi billahi, in ba yanzu ba, ba za a samu mutum biyar da suka san da wannan larurar ba. Zai yi matuƙar wahala a samu mutum biyar wanda suka san an taimake shi, kuma a cikin gidan yake. Malam, duk abin da mutum zai yi dan Allah, ya yi shi dan Allah. Akramakallahu, bambancin siyasar Professor Isa Ali Ibrahim Pantami da 'yan siyasar da ake, bambancin ya fi sama da ƙasa. Wallahi billahi malam, malam zai yi abubuwan da dan Allah zai yi su, wallahi babu wanda ya sani. Malam, abin da ake yin shi dan Allah, shi wannan malami ne, akwai abubuwan da yake tsakanin shi da Allah shi saboda ya samu ladan shi, akwai abubuwan da yake yin shi saboda siyasarsa. Wanda yake na siyasa kowa ya san su, wanda ake yin su dan Allah, billahi lazi sun fi shurin masaki, ba wanda ya san da su. To wannan ka duka ba dalili ba ne, yin shirun yafi alkhairi.